Za ji cewar gwamnatin jihar Kano ta koka game da yadda wasu mutane ke karkatar da yin amfani da gidan sauro mai magani zuwa wata hanya ta daban, yayin da zazzaɓin cizon sauron ya halaka mutane 631. Wani lauya ya maka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaban kotu sakamakon matsalar ƙarancin mai. Jami'an 'yan sanda sun yi ram da wasu ƙwararru masu garkuwa da mutane a can jihar Ogun. Da ƙetare kuwa, harin makamin roka da ƙasar Rasha ta kai ya halaka mutane biyar ta da jikata wasu a can Ukraine. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Ya aka ji da azumin wanda yake wa 24 ga watan Ramadan shekara 1443 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara. 25 kenan ga watan Afrilu na shekara 2022 miladiya. Ga labaran a tsaran su. Da yiwuwar ci gaba da zazzaɓin cizon sauro da ake yi ba lallai ne ci gaba da haifar da ɗa mai ido ba a jihar Kano, sakamakon abin da gwamnatin jihar Kano ta bayyana da yadda wasu mutane ke yi wa shirin zagon ƙasa. Kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa, shine ya bayyana haka lokacin da yake manema labarai ƙarin haske dangane da ranar yaƙi zazzaɓin cizon sauro ta bana. Ya ce a shekarar ta gabata kaɗai mutane 631 ne suka mutu sakamakon zazzaɓin cizon sauro, yayin da mata masu ɗauke da juna biyu guda 96 suka mutu a zangon farko na bana. Kwamishinan lafiyar, wanda ya samu wakilcin darakta sashen kula da lafiyar al'umma da kuma daƙile yaɗuwar cutuka, Dr. Ashir Rajab, ya bayyana cewa duk da yadda ake raba gidan sauro mai magani sama da guda miliyan 8 na biliyan kuɗi tsawon shekaru 4 da suka gabata, amma bincike ya nuna cewa mafi akasarin mutane da suka karɓi gidan sauron mai magani suna karkatar da shi zuwa wani amfani na daban. Ya ce wasu daga cikin manoma da suka amfana da gidan sauron mai magani suna amfani da shi lulluɓe amfanin da suke nomawa, yayin da wasu matan ke sayar da shi akan ₦1,000 maimakon ₦5,000. To duk kuwa ƙungiyar mata lauyi ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi kira ga hukumomin tsaro a jihar nan da su bi hanyoyin da suka dace ta da samar da dokoki da za su taimaka wajen warware batutuwa da suka shafi aikata laifin cin zarafi. Ƙungiyar mata lauyan FIDA ta yi gargaɗin ne cikin kan guda, ta yi gargaɗin cewa ƙin da bincike da kuma gurfa da waɗanda suka aikata laifin a gaban shari'a yin karan tsaye ne ga doka wanda ka iya haddasa ɗaukar hukunci mai tsanani. Sakataren ƙungiyar FIDA, Katuni Muhammad, wadda ta yi wannan jan kunne a yau a nan birnin Kano, ta ce an samu wasu rahotanni da ke nuna cewa wasu ƙungiyoyin sintiri a jihar nan na warware ƙorafe-ƙorafe da suka shafi aikata laifin cin zarafi a ofisoshinsu ba tare da sun kai rahoton al'amarin gaban hukumomi da suka dace ba kamar 'yan sanda. Katuni ta ce irin waɗannan abubuwa ba aminta da yin su ba kan abubuwan da suka shafi aikata laifin fyaɗe, sakamakon yanayin laifi ne da aka aikata. Kazalika ta yi gargaɗin cewa duk wata hukumar tsaro da aka samu da hannu a wajen aikata wannan laifi za ta fuskanci fushin hukuma.
Gaskiya maganan fyaɗe, a ɓangare na as a lawyer, ya kamata a ce akwai prompt investigation, kuma an kai kotu a yi ƙoƙari a gama da wuri, so that in mutane sun gani ana hukunci a case na fyaɗe zai dan ragu. Yes, akwai laws, but ta gurin hukunci wanda ba a saurin yi yana da problem. Komai wanda yake damun mata, a zo a zauna a yi magana, a taya mu a resolving issues.
To wani ɓangaren kuma, mukaddashin gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya sake aniyar gwamnatin jihar Kano don tabbatar da samar da tsaro da kare rayuka da dukiyar al'ummar jihar Kano. Ya bayyana haka ne a yau yayin da tawagar jami'ai masu ƙara sanin makamar aiki kan sha'anin tsaro daga cibiyar nazari kan harkokin tsaro ta ƙasa suka ziyarci shafadar gwamnatin jihar Kano. Ya ƙara da cewa ƙoƙarin da take, gwamnatin jiha ta faɗa majalisar tsaronta domin samun ƙarin wasu komin tsaro ta hanyar gudanar da wasu ganawa akai-akai domin sanya ido akan yanayi da jihar ta Kano take ciki. Shi ma a nasu jawabin, shugaban cibiyar Ayodele Shahid Adeleke ya ce jami'an waɗanda suke da mukaman mataimakan daraktoci sun zo Kano ne domin yin nazari wanda ya mar da hankali akan abin da ya shafi tsaro tare da dabaru da kuma wasu batutuwa masu sarƙaƙiya domin taimakawa wajen kare rayuka da kuma muhalli.
Wani ƙwararren lauya ɗan asalin jihar Lagos, Mr. Festus Ogun, ya maka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaban wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Eko sakamakon tsananin tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki biyo ba matsalar ƙarancin mai da ake fuskanta wannan shekara. A cikin kunshin karan, lauyan ya roƙi kotun da ta dakatar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari daga kan matsayin ministan mai ko kuma riƙe duk wani matsayi a ɓangaren zartarwa. Mr. Ogun ya bayyana cewa yana da yaƙinin cewa ba za a samu matsalar taɓarɓarewa tafiyar da albarkatun mai a Najeriya ba, wanda ya sanadin samun ƙarancin mai, da a ce ba shugaban ƙasar ne yake riƙe da matsayin ministan mai ba, wanda yin hakan ya saba wa sashi na 138 na cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. A kunshin kara an shigar da sunan ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami SAN, sai majalisar dokoki ta ƙasa game da matakin da aka ɗauka na naɗa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin ministan mai a Najeriya. To sai dai kuma har kawo yanzu ba saka ranar da za a saurari wannan shari'a ba. Nan ma dai wata kotun majistare mai zaman ta Ikejin jihar Lagos ta hana manema labarai da sauran wasu mutane shaidar da zaman shari'ar da ake yi kan dalilan da suka haddasa mutuwar ɗalibin nan Sylvester Oromoni mai shekaru 12 a duniya da ke makarantar Dowen a cikin jihar Lagos. Rahotanni sun bayyana cewa an ɗauki matakin ne kasancewar wasu daga cikin manyan ɗaliban makarantar da ake zargi da lakaɗawa marigayen duka sun je gaban kotun domin ba da shaida. Wani wakilin ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen yankin Ikeja ya ce ba za a ba wa manema labarai damar shaida yadda zaman kotun ke kasancewa ba, kasancewar akwai ƙananan yara da za su bayar da shaida. Jami'an da 'yan sandan jihar Ogun haɗin gwiwa da sauran wasu jami'an tsaro sun kama mutane tara wanda suka kasance mabiyan wani ƙasar mai garkuwa da mutane da suka addabi mutane akan hanyar Abeokuta zuwa Yetoro da ke karamar hukumar Abeokuta Tarewa. An kama su ne ranar Lahadi yayin da 'yan sanda da 'yan bijilanti da jami'an da tsaro ta Amotekun da ma sauran wasu jami'an tsaro suka kai su mana ɓoyarsu da ke yankin Abeloba a birnin Abeokuta na jihar Ogun. Kakakin da Abimbola Oyeyemi ya bayyana manema labarai a yau a birnin Abeokuta cewa an kama waɗanda ake zargin ne biyo ba wani leƙen asiri da jami'an 'yan sandan yankin Sabo Ilepeju suka kai. Oyeyemi ya ƙara da cewa wasu daga cikin waɗanda suke garkuwa da su sun bayyana wasu daga cikin waɗanda ake zargin a matsayin waɗanda suka yi garkuwar da su. Ce da aka miƙa su zuwa sashen kula da harkokin garkuwa da mutane da ke sashen manyan laifuka domin gudanar da bincike na tsanaki. Ta wani ɓangaren kuma, da 'yan sandan jihar Kano ta daƙule wasu mutane guda biyu da ake zargi da satar naira 500,000 a kwanar Ganduje ta ƙaramar hukumar Gwale da ke nan cikin birnin Kano. Jami'in hulɗar jama'a nan da 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, shi ne bayyana haka zantawarsa da wakiliyar Mojo Gassan. Ya ce an zaka mutanen guda biyu suna a hannun jami'an 'yan sanda.
An kai ga nasarar kama su bayan sun yi sata. Daga yadda muka kalle su da kuma binciken farko, akwai alamun cewa bayan suka fara irin waɗannan abubuwa, wato na bibiyar mutane in sun ɗauki kuɗi. Saboda haka a matsayin mu na 'yan sanda za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman wannan lokaci da wannan wata mai alkhairi, mai alfarma, mai albarka ya zo ƙarshe, wanda akwai hidindimu, ana ta biyan albashi, al'umma za su je su cire kuɗi domin siyan kayan abinci da kayan sallah. To a kula sosai, a kiyaye. Duk wanda ya je ya ɗebo kuɗi ya kula da gaba da bayansa, da wanda yake kusa da su, da wasu wanda suke bibiyarsa, wato don gudun fadawa hannun irin waɗannan ɓata gari.
Mutanen guda biyu sun hada da Ishaq Hassan da Clemin Amos, waɗanda aka kama su bayan bibiyar wani mai adai da sahu wanda suka sace masa kuɗin har naira 500,000 da aka ciro daga banki. Kazalika mutanen sun tabbatar da aikata laifin yayin da suka shawarci al'umma da su guji aikata haka.
Ranar Alhamis mun je bakin banki UBA Sharaɗa, muna tsaye sai ga wani ya fito da kuɗi daga cikin banki ya sa a boot ɗin mashin, sai muka bi shi a baya, sai ya je kwanar Ganduje, sai ya fake, ya faka, ya sauka, sai ya tafi ya shiga shago. Bayan ya shiga shago sai muka ɗaga boot ɗin, sai muka ɗauka kuɗin. Muna ɗauka kuma sai mana ihu, sai aka tare mu aka kama.
Da ya shiga shago shine muka je muka cire kuɗin. Da muka cire kuɗin kuma Allah bai akwai rabon ba, sai aka kama mu. Gaskiya wanda suke yi da kuma wanda ko suna so su shiga, Allah ya kiyaye, wannan ba aikin yi ba ne.
To shi kuwa kwamishina ma'aikatar da ke yaƙi da talauci a can jihar Borno, Nuhu Clark, ya ajiye mukamin sa domin tsayawa takarar shugabancin mazaɓar Chibok ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa yayin wata ganawa Maiduguri a yau Litinin cewa ya ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da ganin ana wakiltar al'ummar Chibok yadda ya kamata.
Clark, wanda ya kasance shugaban ƙaramar hukumar ta Chibok tun shekara 1999, ya ce har yanzu yana da alaƙa da mutanensa kuma ayyukan da yake yana yin su ne domin amfanin mutanen. Kazalika, kwamishina ma'aikatar noma Bukar Talba shi ma ya ajiye mukaminsa. Talba dai yana neman kujerar ɗan majalisa ne da kyaukyautar mazaɓin Ingasai da Monguno da Marte ƙarƙashin jam'iyyar APC. To ƙarfe 6 da mintuna 10, ƙaramar hukumar Ƙafur da kuma Malumfashi da ke jihar Katsina. Haka abu yake a Giwa da kuma Makarfi da ke jihar Kaduna, dukkanin su arewacin tarayyar Najeriya. 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. Labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Kuna damar kallo kai tsaye ta da tsokaci kan labaran da na sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. To madalla, daga ƙetare kuwa, ƙasar Rasha ta harba makaman roka a wasu garuruwa guda biyu da ke kusa da yankin Bintiya a ƙasar Ukraine, wanda ya sanadiyar halaka mutane biyar tare da jikata wasu 18. Ofishin mai gabatar da ƙara na yankin ya ce makaman an harba su ne kan gine-gine da ke kusa da garuruwan Zumeka da kuma Kazakhstan. Gwamnan yankin Shehi Bazob ta cikin wani faifan bidiyo da aka saki a shafin Telegram ya ce Rasha na ƙoƙarin kai harin kan manyan gine-ginenta. Shugaban kula da kamfanin sufurin jiragen ƙasa na yankin ya ce an ƙone wasu tashoshin jiragen ƙasa guda biyar da ke yamma da kuma tsakiyar ƙasar Ukraine da safiyar yau, inda kuma tunaka bayyana adadin waɗanda abin ya ritsa da su. A yau ne ma'aikatar lafiya ta ƙasar Japan ta sanar da cewa matar da ta fi tsufa a raye a duniya, 'yar asalin ƙasar ta ta Japan, ta mutu tana da shekaru 119 a duniya. An haifi Ken Tanaka ranar 2 ga watan Janairun shekara 1903 a kudu maso yammacin yankin Fukuoka na ƙasar Japan, shekara ɗaya da lokacin da wasu 'yan uwa biyu da ake kira the Wright Brothers suka fara samar da tuƙa jirgin sama a duniya, da kuma Marie Curie da ta kasance mace ta farko da suke kyautar Nobel Prize. Yayin da wallafa saƙon mutuwar tata kundin tarihi na duniya kenan, ya ce matar ta ga matar tafi kowa daɗewa a raye a watan Janairun shekarar 2019, tana da shekaru 116 a duniya da kuma kwanaki guda 28.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a yau ne hukumar hana fasa ƙwari ta ƙasa ta sake buɗe kan iyakar Kamba wadda ta haɗa Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ke cikin jihar Kebbi. A wata sanarwa da hukumar hana fasa ƙwari ta ƙasa ta fitar a ranar Juma'a, ta ba da umarnin sake buɗe bodar Idiroko da ke jihar Ogun, sai ta Jibiya da ke jihar Katsina, da Kamba da ke jihar Kebbi, da kuma Taikun da ke jihar Cross River. Gwamnati dai ta rufe kan iyakokin ƙasar nan ne a wani mataki na daƙile bazuwar annobar sarƙewar numfashi ta corona da ana fasa ƙori domin bunƙasa samar da shinkafar cikin gida da sauran kayan amfanin gona. A lokacin bikin sake buɗe kan iyakar Kamba da ke jihar Kebbi, kwantrolan hukumar fasa ƙorin jihar ta Kebbi Joseph Ata ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa iyakar za ta ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasashen guda biyu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasan damben nan Dillian Whyte ya yi kira da sake dambata tsakaninsa da Tyson Fury bayan da ya yi ikirarin cewa an yi ɗungushe bawa abokin karawar tasa nasara. An fitar da shi ne a zagaye na shida na gasar da karin ajin ƙarti masu ta duniya kenan a ranar Asabar. Ya bayyana cewa ko kusa bai yadda da shan kayan da aka ce yayi ba. Dan wasan White ya kara da cewa wasan dambe ne ba kokowa ba, inda ya zargin cewa hukumomi sun ƙyale Tyson Fury ya ci karansa ba babba kayan karawar da suka yi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To babban Allah, safiyar gobe karamar hukumar Gezawa nan kawai da kuma Zariya birnin Shau da ke can Kaduna za su kasance ne cike ne na hasken rana jifa jifa kan ma'aunin sashi na 33 zuwa 35, yayin da wato ba can Benue zai kasance ne cikin hadari da kuma cida.
Bisa ma'aunin Celsius na 32. Sai Garkwacen Gombe zai kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 36. A kudancin Najeriya, kan a can Cross River zai kasance da cikin cida da kuma gajimare bisa ma'aunin Celsius na 30, yayin da Epe a can Lagos da kuma Afikpo a can Ebonyi za su kasance da cikin hadari da kuma cida bisa ma'aunin Celsius na 33. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Canada zai kasance ne ciki ne na hazo jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 18, yayin da bana can ƙasar Switzerland zai kasance ne cikin hasken rana jefi-jefi bisa ma'aunin Celsius na 16. To abin da ya samu kenan labaran su ne. Kafin mai sallama, ga bitar muhimman kane su. Gwamnatin jihar Kano ta koka game da wasu mutane ke karkatar da yin amfani da gidan sauro mai magani zuwa wata hanya ta daban, yayin da zazzaɓin cizon sauro ya halaka mutane 631 a bara. Wani lauya ya maka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gaban kotu sakamakon matsalar ƙarancin mai. Jami'an 'yan sanda sun yi ram da wasu ƙwararrun masu garkuwa da mutane a jihar Ogun. Da ƙetare kuwa, harin makamin roka da Rasha ta kai ya halaka mutane biyar da jikata su a Ukraine. Shan koko ɗaukar rai, shan koko ɗaukar rai, karin maganar kenan wannan rana ta Litinin daga ita sai Talata. Doris Izance ta tsara su kamar yadda aka ji, Khadija Nasir ce ta dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Mu kwana lafiya daga nan Arewa Rediyo.